Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos.
Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasco.
Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Da shayi, zuba mun Good Cafe ɗin nan.
Dan Allah ku yi haƙuri, kar ku cutar da ni, dan Allah.
Ba cutar da ke ba, har badalta ki sai mun yi. Dan gyangyam.
Dan Allah ku yi haƙuri, kar ku cutar da ni, dan Allah. Dan Allah ku taimaka, ku yi haƙuri, dan Allah kar ku cutar da ni.
Sanda.
Wannan wani irin gajanci ne?
Ido na fa ta kalla ta zaga wannan yarinyar.
Zagi kuma har ya kai girman abin da za a ci zarafin mace, ko baka san cewa cin zarafin mace tamkar cin zarafin al'umma ba ne?
Mu ba wani abu mu zuba. Sanda, dakata da Allah. Wani abu da ya ban mamaki. Yanzu ba muka wuce ka a rumfan mai shayi. Ya akai ka zo nan a ƙanƙanin lokaci? Dan gyangen Good Cafe. A wallahi sai an ba mu wariyan mu ma mun yi.
Ni ma dai ya kamata a bani na sha.
Good Cafe, ɗanɗano mai gamsarwa game da wartsakarwa. Good Cafe, a daɗe ana yi sai gaskiya.
Alhaji Gafara.
Yawa. Ke, zo da Allah. Ya inna lillahi. Wallahi ina kallon wani shiri ne, kin ga data ta ƙare. Zo ki siyo min data da Allah nan ko kusa. Sauri.
Me zai hana in buɗe maka hotspot?
A'a, kan in zo in cinye miki data saboda shirin yana da tsawo. Zo ki siyo min ta.
Kar ka damu, ina amfani da Bilal Sada Soft, data mafi sauƙi.
Bilal Sada Soft? Ai ko ina da labarin an ce suna da data mafi sauƙi.
Kamfanin Bilal Sada Soft ya sha bamban da kowane kamfani na sai da data.
To amma me yasa kamfanin Bilal Sada Soft ta zarce dukkan sauran kamfanonuwan sai da data?
Idan muka ɗauki abin da ake ce ma stability, kamfanin Bilal Sada Soft kamfani ne da yake sai da services ɗin shi ba wai a ce ma yau akwai ko kuma gobe babu ba. Ko da yaushe in ka zo sayan data ko wani abu ko wani service da muke saidawa a kamfanin mu, za ka samu wannan service ɗin kuma cikin aminci kuma immediately lokacin da ka buƙaci wannan service ɗin. Wani lokacin za ka sa kuɗi a wani kamfanin, amma kuma sai ka buƙaci a da maka da wannan kuɗin, amma sai ka ga abin yana ta baka wahala. Amma a kamfanin Bilal Sada Soft idan ka sa kuɗi kuma za ka iya cire kuɗinka bayan ka sa in ka buƙaci kai wani hidimar na rayuwa da shi.
Kamfanin Bilal Sada Soft data kaɗai take saidawa?
A manhajar Bilal Sada Soft za ku iya siyan katin waya, airtime to cash.
Data card, Za ka iya recharging na DSTV, GoTV, StarTimes da sauransu.
Ma'aikatanmu na aiki awa 24 a kowace rana domin farin cikin abokan cinikayyarmu.
Bugu da ƙari, A kamfanin Bilal Sada Soft muna buɗe website na sayar da data da sauran duk wani irin website da kuma application.
Sama da mutane 500,000 suna amfani da datar Bilal Sada Soft. Ko menene sirrin?
Muna da kwastoma sama da 500,000, tabbas ba ƙarya kai ba. Sannan ko da yaushe wasu ma na zuwa. A kula, a ɗau namba waya na kwastoman Bilal Sada Soft kawai a cikin application ɗin Bilal Sada Soft. Haka kuma link na website ɗin Bilal Sada Soft ya kasance www.bilalsadasoft.com. Idan kuka ga wani sauyi ko wani ƙari a bisa haka, ba application ne na Bilal Sada Soft ba.
Ku yi downloading manhajar Bilal Sada Soft a Google Play Store ko App Store. Za ku ga muna da tarin mabiya, ko ku ziyarce mu a babban ofishinmu da ke Rimi, jihar Katsina.
Ko ku same mu a ɗayan ofis ɗinmu da yake a jihar Kano, number 2218, Ƙofar Waika, bayan Police Station, Dala Division.
Ko kuma ku kira mu kai tsaye ko WhatsApp a wannan lambar.
Bilal Sada Soft!
Tashi, tashi mashin ɗin, tashi mashin ɗin. Tashi, tashi.
Gama da kai.
Ya ake ciki Fulani, yaron ya mutu?
Yaron ya mutu, su ma kuma sun mutu. Ku ne akan jadawali na gaba.
Ɗan jarida.
Ɗan jarida, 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 ɗan jarida.
Yaya, duk abin da ya ɓaci ana iya gyara shi.
Banda kyakkyawar alaƙa.
Duk da cewa ba na tare da ku a zahiri, ina tare da ku a zuciya. Kuma duk inda nake fata na gari nake yi muku. Kuma fatan da nake muku shi yasa har kuka zama haka. Ban taɓa yi muku mugun kalami ba, duk da yake ba na tare da ku.
Na tabbata fatan da nake yi muku shi yasa kai ka zama haka.
Ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Tashi tsaye ne har ya sa na zama haka. Babu wani taimako ko sa hannunka a cikin rayuwata. Da kai ne madogara ta, da yanzu na titi na bara.
Bai kyauta ba. Ya kamata ka yafe masa, abin da ya wuce ya riga ya wuce. Mahaifi kuma mahaifi ne.
Yaya, don Allah ka yafe masa. Ka tuna fa, shi mahaifi ne, wata rana komin yaya zai yi amfani.
Alhamdulillah. Allah ya maka albarka.
Malam, na sallame ka. Ka tashi ka bar gidan yanzu yanzu.
A'a. To.
Yanzu yanzu ka bar gidan nan.
To shikenan.
Ko kada ka sake dawowa gidan nan. Ka fita daga rayuwata.
To, to.
Idan kuma ka dawo, to ita ce ranar ka ta ƙarshe.
A ba sai na dawo ba ranar ta ta ƙarshe. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Talatu, saduwan alheri.
Yaya, ban taɓa tunanin haka daga gurinka ba wallahi. Kuma wallahi, wallahi ba zan bar shi ba.
Sharfaɗi. Na gama samun duk abin da nake buƙata na samu daga gare ka. Yau zan sallame ka. Yau kuma baka da abin faɗa ne?
Kowane mutum yana da 'yancin faɗin abin da ya ga dama a lokacin da ya samu wata 'yar ƙaramar nasara. Farkon tashi dama kare ya fi mota gudu, amma idan tafiya ta tafiya, tasirin tafiyar sai nuna.
Dama idan masu ƙaramar tunani suka yi wata ƙaramar fahimta, ai ba a hana su.
Muna maka ta'aziyya na rashin ɗanka da kai. Kuma mun sami report na asibiti cewar an ba shi guba ne. Shi ya sa muka zo domin mu ji wasu bayanai daga gare ka na waɗanda kake zargi kafin mu soma bincike domin nema maka adalci.
To ina godiya da wannan yunƙuri ko ƙoƙari da kuke so ku nemo wa ɗana adalci. Amma dai ba na buƙata.
Ban fahimce ka ba.
Akwai abokiyar aikina. Sunanta Fauziya Ɗanladi, na san kun santa ai. An yi mata kisan gilla inda aka datse mata harshe. Har yau ba ku nema mata adalci ba. Akwai Jadda, shi ma dai abokin aikinmu ne wanda yake aiki a Gando TV. Shi har babbake shi aka yi. Har yau mutane suna so su san ya aka yi ya mutu, dalilin da ya sa aka kashe shi. Ba ku nemo ma adalci ba shi ma. Ta ya kuke tunani zan yarda da cewa ɗana ɗan ƙaramin yaro za ku nema ma adalci?
Kada ka zarge mu da kasa hukunta masu laifi. Mu aikinmu shine mu kama, mu kai wa kotu. Alƙali shi ke da alhakin hukunta mai laifi idan aka gabatar masa da hujjoji.
Amma dai kaso 70-80 na abubuwan da alƙali yake karantawa a kotu, 'yan sanda ne suke rubutawa. Saboda haka idan gyara ne ko ɓarna daga gurinku take farawa. Saboda haka ba jayayya za mu yi ba, tunda ni za ku yi wa aikin, wani ba na buƙata. Za ku iya tafiya. Na kuma gode da ƙoƙarin da kuka yi na cewa za ku nemo wa ɗana adalci.
Sauka lafiya.
Oh,
Alaikum salam. Eh, an yi na lafiya. A lokacin.
Salati goma ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sir, I'm really disappointed in you. Na yi kuskure kuma ina da na sanin aiki da kai.
Ko mutanen da suka yi kuskure su ne suke nadama. Amma mutanen da suka yi abin da ya dace murna suke yi.
But sir, in dai aikata gaskiya shi kake nufi da kuskure, to lalle zan ci gaba da aikata kuskure. Kuma ina tabbatar maka gaskiya tana dab da bayyana. Sa kuma idan ta bayyana za ta shiga cikin ofisoshi ta yi waje da masu gurɓataccen tunani irinka da izinin Allah. I'm sorry, sir. Kuma duk daren daɗewa ramin ƙarya ƙwararre ne.
Sa, ina neman sassauci.
Ai sassauci ne yasa har kuka samu bakin yin magana. So yanzu mun samu signal daga headquarter. Hukumar 'yan sanda ta dakatar da ku har sai kotu ta gama bincike akan ku.
Zan faɗi gaskiya yallaɓai, don bai kamata na shiru laifin wani ya shafe ni ba gaskiya. Sa, maganar gaskiya, Sani ne ya kashe Kaskas.
What?
Domin shi ne ba Kaskas guba, ya ce min gwara a kashe shi tunda yana da laifi maimakon a sake shi a bar shi a duniya yana yawo.
Why?
Nadia, ashe kina da hankali.
Nadia, nawa suka biya ki? Kika sauya gaskiya da ƙarya cikin ƙanƙanin lokaci. Why, Nadia? Why?
Officer, sir, arrest him.
A ina ka samu wannan bidiyon?
Da hannuna mai albarka na ɗauko shi. Ai wani ɗan bursin ne aka ba da cin hanci aka musanya shi da wani.
Amma ka san waye wannan din?
Na fa.
Buɗe zan da ka tura.
A to kuma ni menene makoma ta tukunna?
Me kake so?
Ni ina so a ɗauke na aiki ne. Kuma in aka ɗauke na aiki za a mun hanya. Wannan hanyar ita za ta kai ni ga Muryar Amurka. In samu dai ko ne hoto ne in yi da Queen Elizabeth.
Ina tunanin kafin ka shigo gidan TV nan, kaga signboard ɗin a waje. Nan Idon Gari TV ne, ba America ba.
Ranka daɗe mai girma darakta, ruwan da Allah ya ba wa ƙafa kuma ya ba shi ƙarfin taku, sannan kuma aka ba shi niyyar zuwa sama, tsani yake takawa. Da wannan nake so in sanar da kai cewa zan yi tsani da ku ne saboda in samu dama da zan tafi Amurkan nan na samu ne hoto da Queen Elizabeth in kuma cika buri na ta bani award. Kagan ta bani award zan yi alfahari da wannan, Kasancewar kai ne mutum na farko da ka taimake ni na je inda na je, ni kuma ba zan taɓa manta da kai ba, zan kuma ba ta labari cewa ina da na musamman a nan wanda yake ƙaunar mutane kamar yadda Turawa suke son nasu.
Yanzu na gane me kake nufi. Ka sa min sunanka a nan da adres ɗinka da kuma wane ne kai. In ya so gobe sai ka taho min da takardunka na neman aiki.
Na gode darakta ƙwarai. Dan Dr. Lawisa ta yi min magana, na tambaye ta, ta ce in zo gunka duk abin da za ta min. Kai ne na farko wanda za ka iya mini kai tsaye kamar yadda ta min, kuma na ji daɗin hakan dan na gani a zahiri mata sun ga ɗan kaciya.
To, yanzu abin da nake son da kai, ka ce kaman in ka je kana so kai hoto da Queen Elizabeth ko? To ai ta mutu.
Allahu akbar. Ba ni da labari.
To amma baka da labari kuma kake so ka je America haka?
Shi buri fa rayuwar mai shi ne. Idan Allah ya taimake ni na je na samu na yi magana da koda wanda yake madadinta ne a gurin, ai buƙatar maji haji sallah.
To, Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Yanzu tura min abin.
Buɗe zindir ɗin. Zindir. Zindir.
Yawwa.
Wata can ma ta yi ciki bare mata aure?
Sai mai connecting ko?
Eh.
Ya zo.
Ya zo, ya zo. Na gode.
Yawwa.
Thank you, my brother.
Yanzu sai goben kenan ko?
To shi ke, na gode.
Sai gobe.
Na gode.
Thank you.
Na gode.
Thank you very Thank you very Thank you very much.
I really appreciate I really appreciate it. Kai, naka naka ne ba ka gane.
Ɗan jarida, ɗan jarida, ɗan jarida.
Salamu alaikum. Ka shigo? Wai nan gurin? To ai ni baran gaya maka, in dai Shafa'ul Islamic Medicine ne, ban taɓa kawo wani mutum na ji kunya ba. Las yarinyar da na kawo nan gurin, abin da ya faru da ita haihuwa ce matsala, shekara 15 ba ta haihu ba. Wallahi da ta zo nan gurin Allah ya warkar da abu matsalar. Baka gani da kati na a hannu ba? To yanzu ma wanta ne yake da wannan irin wannan matsalar.
Muna godiya ga Allah da ya saka cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center take ba da magani na ciwon HIV da ma hepatitis, kuma a warke daga wannan cututtukan gabaki ɗaya. Saboda ingancin maganinmu gami da tabbacinmu da kuma soyayyarmu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dukkanin wanda ya kira mu kwanan baya akan zai siya magani amma bai da halin da zai karɓi magani, a yau zai iya kiran mu ya ba da rabin kuɗin kuma ya karɓi maganinsa.
Ni ma na taɓa tura wani ya karɓi maganin matsalar ƙarfin gaba kuma ya warke.
Muna masa lakani da Shifa'un Power Booster, wato ƙarfan doki ko kuma ingarma.
In dai sanyi ne, ni ma da wannan cibiyar Shafa'ul Islamic Medicine wallahi da ita nake takama.
Muna masa lakani da Syphilis Cleanser ko ka ce mara garau.
Ko ka san wasa da al'aura wato masturbation yana sa ƙanƙancewar gaba da tattarewar fata da saurin inzali ga maza?
Muna masa lakani da Shifa'un Masturbation Cure. Muna masa lakani da Shifa'un Sperm Booster ko kuma ka ce ƙwararren maharbi. A Najeriya muna
a Kano, Maiduguri, Jalingo, Mubi.
A jamhuriyar Nijar muna
Maraɗi, Tawa, Arlit, Yamai.
Mutanen Algeria, saƙon maganin ku zai isa gare ku cikin sauƙi a ofis namu da ke Arlit. A Libya muna Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna cikin Abidjan. A Saudiya muna nan a Makka. A Ghana muna Accra da kuma Kumasi. Kamaru, Chad, dukkanin muna da ofisoshinmu kuma muna iya tura muku maganin ku a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Mun san kuna neman hanyoyin tuntuɓar Shifa'un Islamic Medicine
don neman magani da samun ilimi akan cututtuka.
Za ku iya samun mu akan lambobinmu.
Amma Baba, wace data ce wannan na ganta mai ƙarfi haka ko rawa network baya yi?
Ba ruwa kake gani.
Data App wani sabon manhaja ne da ke biyan buƙatar ma'abota amfani da yanar gizo a kowane lokaci kuma a duk inda suke. Bayan siyan data da za ka iya yi ko kuma ka tura wa wasu, za ka iya biyan kuɗin wutar lantarki ko kuma ruwa da manhajar Data App. Sannan kuma za ka iya biyan kuɗin subscription na cable ɗinka. Za ka kuma iya tallata hajarka a kan wannan manhajar Data App.
A Data App za ku iya cire kuɗin da ke kan wallet ɗinku zuwa asusun bankin ku nan take, musamman idan an yi kuskure an tura fiye da yadda ake buƙata.
Maza ku garzaya Play Store ko App Store ku yi downloading ɗin Data App domin more wannan garaɓasar. Data App shine zaɓinmu.
Ɗan jarida, ɗan jarida, a'a ɗan jarida.
Hello kawo. Ni fa babu mace yanzu a cikin tsarin rayuwata. Kawai abin na haka, in zama na haka. To kawo, me ba na tura musu? Babu abin da ba na ba su. Duk abin da suke buƙata na buƙata ina tura musu. Hello kawo, bari zan kira ka. Zan kira kawo.
Ina da labari mai tsada a kanka.
Wani irin labari ne?
Labari ne na tsare-tsarenka na ƙarƙashin ƙasa na fitowa Ando. Wani bidiyo aka kama na yada wanda aka musanya wani mutum da gandarobobi a cikin dare. Kuma idan har wannan bidiyon ya faɗa hannun mugaye, to Ando sai ya koma inda yake.
Wai wanda ya kama ka wannan bidiyon?
Zan tura maka akawun number tare da cikakken bayanin wanda ya kama bidiyon. Kawai abin da nake so, na ce masa ya bari gobe ya dawo. To ku kuma za ku iya aikinku daga nan zuwa gobe da safe.
Wai me yasa kai ka fiye tsoro ne?
To yanzu dan Allah ke kina da matsala, Farida. Yanzu na yi tsoro, tsoro ba halak ba ne ba. Yanzu na yi tunanin ma irin masu kwacen wayan nan ne.
To kuma zama kuka ji tsoro, barantana kuma mu mata?
Allah ne zai taimake mu gaba ɗaya. Haba.
To shikenan, I'm sorry.
Farida, irin waɗannan abubuwan ne suke mayar da ke ta musamman a gurina. Gaskiya bana ji zan iya auren wata ƴa mace in ba ke ba, Farida.
Ka adana kalamanka. Dan an jima za ka maimaita min. Kunnuwana suna son wa'annan daɗaɗɗen kalaman naka. Yanzu ka kunna mashin ɗinka mu tafi idan gari.
An gama, ranke daɗe. Ai dole ne. Tukin ki ma na musamman ne.
Sai dai a yi ta haƙuri. Shi mamaci baya buƙatan kuma in ba addu'a ma. Allah ya sa ma shi yaro ne, ba hakkin kowa a kansa. Rashi ba daɗi.
Musamman na irin wannan.
Salamu alaikum. Barkanmu dai. Alhamdulillah. Ya ƙara haƙurin. To Allah ya masa rahama. Allah ya gafarta masa. Gano.
Barka zuwa.
Yawa. Sadiq.
Barka da sallallahu.
Yawa.
Sallallahu.
Salo.
Famina lafiya.
Yawa. Misiba.
Barka da.
Yawa.
Ya lafiya.
Kafin sannu Alhamdulillah.
Sauyawa a gida.
Ya ƙara haƙuri. To Allah ya masa rahama. Ina gafarta masa. Allah ya sa ya huta. Sai a yi ta haƙuri. Shi duka mai rai mamaci ne. To Allah ya sa aljanna ta zama makomansa. Dama na fara zuwa ne kafin zuwa gobe Allah ya kai mu zan dawo. Saboda akwai mitin da zan yi attending yanzu, shi sa na fara zuwa mu gaisa tukuna kafin zuwa gobe.
Insha Allah zan zuwa.
Na godiya sosai.
Masha Allah.
Sosai dama akwai abin da nake so mu magana a kai. Ko dama baka zo ba zan kirawo ka. Komai dare zan zo mu haɗu da kai.
To in ba damuwa mu koma daga gefen nuna ko? To jama'a tashi lafiya. Masha Allah. Sadiq, me ya faru? Ina jin ka.
A ci dama magana da nake so mu yi ita ce ina so ne daga yau zan ajiye aikin jarida sai a nemi wani a mai gurbi na da shi.
Sadiq, me yake damunka?
Ya za ka yanke wannan ɗanyen hukuncin ba tare da ka yi shawara ba?
Na san dama farko za ku ji abin wani iri, amma dai ina mai neman afuwarku da ku yi haƙuri ku rabu da ni. Mai abin da nake tunani ya dace da ni, kai shaida ne wacce muka fara aiki da ita a ƙarƙashin Fauziya ba ta da rai yanzu. Kuma idan har dai muna ci gaba da kasancewa tare, kai ma zai iya shafar ka. Saboda ni ba zan iya shiru ba tare da na yi gaskiya ba, kuma gaskiyar ta janyo yau gashi na rasa ɗana. Gobe babu wanda ya san me zai faru sai abin da Allah ya tsara. Saboda haka ni na haƙura a samu wani a maye gurbi na da shi kamar yacce na faɗa. Abubuwan da nema na kurakurai iya zaman da muka yi a gafarce ni. Ai haƙuri.
Alhaji, kai mai magana mana.
Kar kai mamaki, da ka ta kwantar da hankalinka Ahmad. Dan ya faɗi wannan ba abin mamaki ba ne. Ka san har yanzu akwai raɗaɗi na jimamin rashin ɗansa. Saboda haka ina ga mu ba shi dama ya ɗan samu nutsuwa zuwa wani lokaci zan yi magana da shi. Kar ka damu.
Shikenan Alhaji. To a dawo lafiya.
Ya gode, sai na zo insha Allah.
Hello, Director.
Ando ya fito daga gidan yari. Kana da labarin hakan? Ba ma iya labari na samu ba. Ina da hujjar da za ta iya mayar da Ando gidan yari cikin sauƙi. Wani ne ya kawo min wani bidiyo wanda Ando ya fito daga cikin kurkuku ba tare da bisa ka'ida ba a cikin dare. Kuma idan har aka samu wannan bidiyon ko mugaye suka samu wannan bidiyon da jami'an tsaro wanda suka taimaka wa Mabu, duk sai sun shiga cikin matsala.
Ina son wannan bidiyon, zan baka kuɗinsa.
Zan gaya maka inda za ka samu bidiyon kuma har da hoton mutumin.
Ina jiran ka.
Irin wannan rayuwan na yi mafarki da ita a shekarun baya. Na fitar da rai da na ga shekaruna sun ja. A ashe a sandiyar ku zan yi ƙara'i.
Na ka ci abinci.
Shi.
Baba.
Na'am, ban ga kin ci komai ba tun da muka zo wurin nan.
Baba, ina son ga rayuwarka ta canza. Ta koma kamar mahaifin da kowane ɗa zai iya nuna wa duniya.
Ko don kyautatawa da kika yi min, duk da rashin kyautatawa da ƙaddara ta faɗo na aikata maku, kina ji, ya zama wajibi in faranta maki rai.
Ina so ka gyara rayuwarka don Allah, baba.
To, Aliya, ina buƙatar kuɗi masu ɗan kauri wanda zan riƙe don tsananin jari in dogara da kaina, Aliya. Saboda haka zan kasance tsaf ke ma da kin gani za ki riƙa farin ciki, Aliya.
Kamar nawa ne zai ishe ka ka ja jarin, baba?
Ita buƙata wani abu ne mai dama kuma wanda ake so. Kamar miliyan 5 in ta samu ta isa.
Aliyu, sun zo sun mana barazana da makamai, sun buɗe ƙofar ɗakinka, sun shiga sun kwashe komai. Kuma wasu mutane sun zo suna cewa wai kai ne Mr. A. Me gaskiya wannan magana? Eh?
Mama, ai alaikum salam.
Yallaɓai, lafiya za ka shigo cikin gidan mutane haka kai tsaye?
Hukuma ce ta bani damar shigowa cikin gidanka kai tsaye tare da yin bincike, sannan kuma da arresting ɗinka. Kai, ku shiga ku yi min bincike a cikin ɗakunan nan, ku nemo min evidence. Honorable Suida Dan Mamman shi ne ka bisa zargin kana yaɗa ko kuma kana wallafa labaran ƙarya a shafukanka na sada zumunta, wanda ta jawo har ya rasa takararsa. Wannan dalilin ne yasa muke neman ka. Arrest him.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wace irin masifa ce Aliyu ya janyo mana?
Wayo! Ɗaya tamkar dubu. Dubu jiran mutum ɗaya. In Allah ya da sai kin fi kowa iya girki. In Allah ya da ma sai kin cire tutar girki a Afirka. Dan ni dai ni ci abinci a wani guri, ba gun wata ba ke ba. A'a. Ba ma na jin daɗi ma ni ko kaɗan. Wallahi. Ya.
Ka gama kirarin naka?
A na fa gama.
To wallahi duk abin ka yau dai ba zan baka bashi. Kake nan kai ta tara bashi ba za ka biya ba? Wallahi ba zai yi ka karya ni ba.
Ba za ki bayar ba? To ina miki fatan Allah Ubangiji ya mai da hannun agogo baya, addu'ar da na yi na janye. Kuma in Allah ya da matsayin kuku ko a gidan kutare ba za ki samu ba. Kuma in Allah ya da jarin ke ta yin baya kenan. Ba za ki ci nasara a rayuwarki ba, ba za ki ga gaba ba, ba za ki ga arziki ba, sai dai ki ga iya.
Na ji, na ji.
Wallahi.
Bashi ne ba zan bayar ba.
Ah. Sai kana nan.
Ina nan ba gani ba.
Ban sani ba. Wallahi tallahi. Ai in gaya maka.
Ya yi shi ne. Ina kuɗi na?
A kuɗi ba kuɗi yanzu, amma akwai alƙawar.
Wait. Amma me?
Akwai alƙawarurrukan.
Na. In ka shirya karɓa, ka zo ka karɓi wayar kan ka kawo.
To ai abun neman kuɗin yana cikin wayar.
To in baka kwata ne?
Ka dai bani tafi.
Ko za a kwata?
Ka dai bani dai.
In ba za ka iya kwata ba shikenan, ka biyo ni ka ansa, ka ji?
Haka za a ƙare.
Haka za ki ƙare dai. Ai ke na riga na gama miki baki. Ba ma za ki ci nasara ba a rayuwarki. Kai kuma haka za ka ƙare. In Allah ya da addu'a ta kanka za ta koma.
Kina ɗaya daga cikin mutanen da suke da farin jini a gidajen rediyon garin nan. Dr. Lawisa ta yarda da ƙwarewarki. Shi yasa ta zaɓe ki, kina ɗaya daga cikin wanda za a bawa aiki.
Gaskiya na ji daɗi sosai. Kamar irin su Dr. Lawisa su yabe ni, abin alfahari ne sosai a gare ni.
Sannan wannan takardar da yake garin ta simple takarda ne. Program ne na minti 30 wanda za a dinga gabatarwa a gidan rediyon nan a ɓangaren TV da kuma rediyo. Za mu dinga tallata takarar Madugu Ma'azu. Za mu fara daga wannan watan zuwa lokacin da za a rufe kamfen.
Insha Allah.
A Ina so ki yi design wani abu na minti 30 wanda za ki kai wa gidan rediyon ku. Ki yi magana da marketing department akan nawa za mu dinga biyansa. In ya so ke kuma sai mu san nawa za mu dinga biyan ki.
Na gode sosai.
Kar ki damu. Saboda abin da ya sa hakan ma, idan na ga Dr. Lawisa tana yaban ki 100%.
Gaskiya ne. Na gode sosai. Insha Allah zan tsara abin da za ku yi alfahari da ni.
Ya jikin?
Ya haƙuri mu. Sadiq, ina kewar mahaifinka. Na tabbata da mahaifinka yana raye, da ka samu gatan da baka taɓa tunani ba. Da baka yi aiki a ƙarƙashin wasu ba, da za su zo har su rinƙa bibiyar rayuwarka da kai da iyalinka. Azzalumai, macuta, masu iya kashe yaro ƙarami.
Babu komai. Mu nema kyakkyawan zaton ya yi ƙarshe mai kyau. Kuma ba mu rasa komai ba, tunda Allah ya ba mu musulunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda zai iya canza ƙaddara. Amma dai ina mai baki tabbaci da ikon Allah da girman Allah, daga yanzu babu wanda zai ƙara cutar da ku, insha Allah.
Ba na so in rasa ka. Ka je ka samu matarka ku yi magana. Ka rarrashe ta, ka ba ta haƙuri. Ba na son rasa ka, Sadiq, kamar yadda ta rasa nata ɗan.
In Allah ya yarda ba za ki rasa ni ba. Amma tun da umarni ne, bara in je in same ta. Kin ci abinci? Me kike buƙata yanzu?
Ba komai, Sadiq.
To, ki ƙara wani zubar da hawaye. Kin ji? Allah da ya karɓe shi ya fi musansa.
Haka ne.
Ba komai. Zan je in same ta yanzu. Amina, dan Allah ki haƙuri.
Haƙuri. Haƙuri zai dawo mana da Haidar ne?
A'a, ba zai dawo da shi ba. Amma dai haƙuri zai dawo mana da nutsuwarmu.
Haƙuri ba zai iya dawo mana da nutsuwarmu ba. Kai ne za ka dawo mana da nutsuwarmu. Tunda duk halin da muke ciki kai ne ka jawo mana.
Tabbas, dukkanin halin da muke ciki, ni ne sila. Amma dai ina mai neman afuwarki. Kuma tabbas lokaci ya yi da zan fuskanci gaskiya. Ni ne na janyo zubewar cikinki. Ni ne na janyo mutuwar Haidar. Ni ne na yi silar janyowa rashin lafiyar mama. Amma dai kalmar da zan baki ita ce, daga yau ba za ki ƙara zubar da hawaye akan wani abu da zan sake janyo mana ba. Na yi alƙawari.
Ɗan jarida, ɗan jarida, a'a, ɗan jarida.
Wannan haka ne, Aliyu Sura sabunta rabo.
Barka da zuwa.
Barka dai, baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Dakta, muna miki barka da zuwa.
Maganin
cutar nan mai kare garkuwar jiki.
To shine muke so mu ci, kuna ba da magani kuma ana warkewa din?
To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan kai?
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta. Shi ya sa ma cibiyar Alusar ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillahi an samu nasarori. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar ana samun lafiya. Matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar mani ya hana mutum haihuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya. Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba, sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma.
Ɗan jarida, ɗan jarida, a'a ɗan jarida.
Yau alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Yau Allah zai raba mu da kaya daga cikin bursin ɗin nan.
Alhamdulillah, ai gode wa Allah ne. Wallahi. Kai, alhamdulillah.
Oh, wannan file ɗin na oga yana daga cikin wanda oga ya riga ya signing, wanda gwamnati ta sallama. Eh, wannan ko? To.
Girma ba mu yarda ba, wasa ba namu ba ne, tsoro ba namu ba, tsoro ba namu ba, girma ba mu yarda ba, wasa ba namu ba ne, tsoro ba namu ba.
Wallahi
Jalaluddin Jajo,
Malam, me kake nema a gurin nan?
Kamal Hassan.
Mai gyaran mashin ne. Mai gyara? Eh. Kana gyara a nan gurin ba mu san ka ba. Ƙarya aka ce ɓarawo ne. Ɓarawo ne kai, wallahi sai mun tafi.
Me za a yi masa ba?
Duk yanda za a yi, ya shigo hannu daga nan zuwa dare da shi da wayar tasa.
An gawa.
Sannan kuma ka san me nake so magana ta biyu.
Ya.
Ba na son yanzu duk inda nake ku ringa bina. Ba na son ku ringa zuwa inda nake. Da kai da yaranka.
Wani abu ne faru, boss?
A kaga yanzu zaɓe ya kusanto. So saboda ina ƙoƙari ina gyaggyara kuskure na da na yi wa mutane, ina kuma daina yawo da wanda za a kan ina tare da yawo da 'yan dama, ka fahimta ai. So za ku riga tsayawa a nesa ne sai dai dinga tura muku sako. Ka fahimta? Ba wai canja taku ne tunda kaga dai yanayin yadda abun nan ɗin yake. So
Ba damuwa boss, yanda ka ce haka za a yi. Sannan da akwai wani abu guda ɗaya ba. An kashe Alba da kuma Fulani. Sannan tunanina yana bani cewa ɗan jaridan nan ne ya kashe su a lokacin da suka tura su aikin nan da za su yi a kan yasa.
Ba na tunanin zai iya yi, ko in ce ba na tunanin zai iya aikata haka. A dai ƙara bincikawa, a samu mun labari garanti.
Shi kenan, ba damuwa boss.
Okay.
Ba da Thank you, sir.
Thank you. All right. Zube Asi. Oh, welcome. Aikin ki yayi kyau akan Sharfaɗi.
Matsalar da take tunkarar mu a yanzu ta fi ta Sharfaɗi.
Jalaluddin, Tajuddin, Jalaluddin.
Jalaluddin.
Jalaluddin Tajuddin ya samu damar shakar iskan yanci. Kuma na san ba sai na faɗa maka me zai biyo baya ba.
A lokaci yayi da Abu Ansar zai dawo gida. Kira mana shi.
Baby face. Ha. Oga Madugu. Akwai matsala kenan. Babu wani abu da zai ɗaga wa Madugu hankali matuƙar muna raye. Gani nan zuwa.
Okay. Abu Ansar ne kaɗai zai iya rushe dukkan ginin da Tajuddin zai gina.
Well, ni na gama aikin da ya kawo ni. Zan tafi, sai kuma na ji daga gare ka.
Shi wannan ɗin waye?
Ba mu san kowaye ba. Kawai hotonsa aka turo min da adres ɗinsa. Wai sunansa Babawo. Ina jin sashi a kai.
Ba wai wanda ya saka shi ba, shi kan shi da ya turo shi ya saka kanshi a cikin musifa. Kuma yau zan fitar da shi. Kafin na hau kansa zan ɗan yi ɗan wani ƙaramin aiki a kan shi.
Sai ka ji daga gare ni. Tana ina?
Tana waje.
Shigo da ita.
To.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam mama.
Na'am.
Sannu da zuwa.
Sannu ka dai.
Sannu, ya gida? An zo lafiya?
Lafiya ƙalau.
To masha Allah.
Lafiya ƙalau. Ina Musa?
A mama, baki sani ba? Musa ya tafi karo karatu ƙasar waje ai. Yanzu ni ne zan ci gaba da kula da ke.
Ayya. To Allah ya taimaka.
Eh, suna na Ɗahiru Garba.
To Allah ya taimaka.
Eh, eh. To amma yanzu mama, menene yake damun ki?
Idan na yi tafiya sai ƙirjina ya dinga ciwo, ya dinga bugawa.
Akwai haki?
Eh, eh.
Kina haki? Sosai?
Eh sosai, tun da dai da jikin girma.
In kika daɗe baki ci abinci ba, cikin ki yana, bayan kin ci daga baya cikin ki yana kumbura ne?
Eh, yana yi.
Ok, Allah sarki. Banda shi sarki raguwar numfashin, akwai abin da yake damun ki?
Eh, wani lokaci kuma ƙahuwana suna kumbura.
Ƙafafun ki suna kumbura?
Eh.
Kina yin bacci?
Ba na samun bacci kuma.
Kwata-kwata?
Eh.
Akwai ciwon kai?
Duka akwai.
Allah sarki, sannu mama, kin san abin ne akwai shekaru.
Yawwa, sannu ɗan. Eh.
Eh, shi yasa kamar zan baki magani yanzu.
To.
Eh, kamar abu akwai wannan, akwai ɗan hawan jini kaɗan ne amma ba yawa. Kar ki tsoro, kin san ku iyaye mu muka ce muku akwai hawan jini sai hankalin ku duk ya tashi. Jiki. Mama, zan baki magani, kina ji?
To.
Idan har kin ji kin sha maganin ya saka ki amai, to sai ki sa a kira ni.
To. To.
Eh, sai in zo gida in duba ki.
To shi kenan.
Ba damuwa ba?
To na gode.
To masha Allah.
Allah ya albarka. Allah ya albarka.
Amin ya rabbi mama.
Allah sa a gama lafiya.
Amin ya rabbi. Shi yasa ai nake son iyayen mu su riƙa zuwa ana duba su saboda akwai addu'a.
Eh. Ai dole kai addu'a.
To mama, ga wannan.
To.
Eh, a je a saya magunguna ne guda huɗu.
To.
Idan an saya, ɗaya da safe, wanda aka fara sha da safe shi za a sha da daddare za a kwanta.
To. To.
Eh, gidan na rubuta muku komai da komai.
To shi kenan.
Eh, Allah ya ba da lafiya.
Sai ɗan in samu baccin aka sha.
Eh, shi ma akwai na baccin gaba ki ɗaya shi ma. Shi wannan za a gan shi guda ɗaya ne amma sai dare. Na rubuta ƙarfin lokacin da za a sha shi.
To shi kenan.
Yawwa, na gode.
Allah ya albarka.
Amin ya rabbi mama.
Allah ya albarka.
Amin.
Wannan lafiya?
Ɓarawon babur ne.
Dan babur, shigo da shi bayan kanta, shigo shigo da shi bayan kanta. Shiga mu je bayan kanta. Wannan ne exhibit ɗin nasa, zauna a nan gani. Zauna a nan, zauna a nan. Mu oga yanzu, zauna a nan. Zauna mana.
Me yake faruwa?
Wannan ɓarawon mashin ne ya saka mu.
Ɓarawon mashin.
Yes sir, ɓarawon mashin ne, ga exhibit nan, sai ka sha gun.
Ku ɗauki statement ɗinsa a je a saka shi a cell.
Notice sir.
A ranka dai, ina da magana.
Magana me kuma? Bayan an kama ka kayi sata.
Eh to, aya kan sata nake so ma magana. Ka gani dai barawo ne. Idan ma an sake ni, sake dawowa zan yi. Dan sai na sake sata na an dawo da ni. Saboda haka shine nake so yanzu mai wani deal. In dinga baka 10,000 10,000 duk lokacin da aka kawo da kawai da ba 10,000 a sallame ni.
What? Me kake nufi? No, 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 chief. Quiet. Ka raina mu kenan? Ka shigo police station kana cewa wai zaka ba wa ɗan sanda cin hanci? Koya mana cewa zaka kenan cin mu rinka cin hanci da rashawa kenan ko?
Ranka daɗe, ba cin hanci ba ne, beli kaina nake so in yi. Kuma baka ji ba, yanzu ma so nake in fara belin kaina da 50,000. Dan ina da kuɗi a gurina.
Hankali da kake gaya wannan magana kai sai ka.
A kai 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 tsaya. Shikenan. Za ka yi belin kanka.
Eh.
Shikenan. Abin da za a yi ba sai kun ɗau statement ɗinsa ba.
Okay sir.
Ranka daɗe.
Eh, ka gabe shi ina
Ka gane? A cikin buhun nan nawa ina da kuɗi. Saboda haka yanzu su ɗauko 50,000 ɗin su bayar, kaga sai in tafi. Gaba gaba kuma idan har Na sake yin sata aka kawo ni, kaga sai in ba da 10,000.
Ni ka bar dai wannan maganar dai kawai. Abinda za a yi.
Yes, sir.
A ƙyale shin yanzu ya belin kan nasa, a duba cikin buhun.
Okay,
a ɗauki abin nan sai a ƙyale shi ya wuce.
Okay, sir.
Eh, babu komai. Amma a ringa abin nan, ita rayuwa abin nan ka gane babu.
Ranka daɗe, yanayin garin ne sai da haka, ba a san rai ake ba, abubuwa da sun lalace.
ID card.
Kamal Hassan.
Sorry, sir. With all due respect, sir.
Me ya faru?
Ranka ya daɗe.
Sunana SP Kamal Hassan. An turo ni nan ne saboda in yaƙi da gurɓatattun ma'aikata.
Eh?
Kai.
Yes, sir.
Ku samun shi a sel.
Okay, sir.
Yes.
Okay, sir.
Sorry, sir.
Okay, sir.
Sorry, sir.
Shut up! Mu je, ranka ya daɗe.
Shiga da shi.
Inna lillahi.
Kai kuma wajen aikinka. Kun ji 50,000 duk kun rikice. Da haka kuke ɓata mana suna.
Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine
Sassauci shine na gaskiya.
Shine mafita. Sassauci
shine na gaskiya.
Shine
Sassauci shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya.
Wallahi ranka ya daɗe, Sassauci Islamic medicine ya yanke a kasuwa ba shi.
Ya za a yi a ce maganin da iyayena suke amfani da shi mai sassauci da nagarta kamar wannan maganin a ce an neme shi an rasa a cikin kasuwanni?
Wanda Sassauci medicine ɗin nan iyayenmu shi suke amfani, ƙannanmu, kakanninmu da dukkanin al'ummar musulmai.
To ai ni ma shi nake nema.
To alhamdulillah Allah bai.
Sassauci muke so.
Sassauci shine mafita.
Sassauci muke so.
Albishirinku, abin nema ya samu.
A'a kaga, dan Allah ai shiru, kowa zai faɗa. Ni dai alƙawarinmu da muka yi da kai, maganin istimina'i ɗina shi za ka bani.
Ina alƙawarinmu? Tun ran nan kace mun zaka bani maganin haihuwan nan ba shi. Ka taimaka man.
Karki dawo insha Allah.
Ye, alhamdulillah, sassauci.
Al'umma da dama ba su san menene istimina'i ba, ballantana su san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Kankancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, sa'an nan idan yayi ƙarfi yana hana aihuwa a jikin ɗan adam. To akwai maganinsa ingantacce, muna ba da shi a cibiyar mu ta Sassauci. Ana amfani da shi tsawon sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Cibiyar Sassauci muna da ingantaccen maganin HIV, ma'ana kanjamau, kuma ana amfani da shi tsawon wata 3 insha Allahu, in dai an sha ana samun waraka.
Sa'an nan masu fama da matsalar cutar olsa, ana amfani da maganinmu na olsa cikin sati 2 kacal a rabu da cutar olsa bi iznillah.
Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Bauchi, Sokoto, da Niger.
Kano, Lagos, Maiduguri, Cote d'Ivoire
Sassauci Islamic medicine cibiya don haɗa magunguna. Sassauci ce ke muku sallama.
Kai kalle na nan kare, ka jima kana wahalar da ni, kuma hasali addu'an ka ta jima tana tasiri a kaina. Ka gama guje-gujen ka ka faɗo area ta, ba uban da zai hana in kashe ka. Kai shawo, sa waya ka ɗauke shi a hoto ka tura mai gida, in shine yanzu mu kashe shi mu wuce.
Mai gida, hoton nan fa ya ki tafiya.
Mu gani, kana cin mu hoto baya yi. Kai da Allah baka da data da Allah.
Ya ba data? Jiya jiya aka sa datan fa.
Kai baka je wajen mai datan ba ne? Bai sa ba ne?
An sa mana mai gida, sai dai kawai in jabin data ya tura kawai.
Kai shawo, ka ɗauki wannan ka je ka ajiye mun shi. Kafin na zo kar ka mai imani, ka cire mai kafa ka ajiye mun shi. Mu je wajen mai data. Mu je wajen mai data. Shi ne wannan?
Shi ne oga.
Kai kaɗan billahi lazi. Ka gani nan? Ba abun da ba na sayarwa. Ba na sayar abu mara kyau. Ko me zan baka na shaye-shaye na baka mai kyau. Kai akan data sai kai almundana, cire mai kafa muci.
Don Allah ku dakata in yi bayani yalla bai, ku tsaya zan yi bayani. Yalla bai, ku tsaya in yi bayani.
Ku dakata, yi mun bayani.
Yallaɓai, na sha wahala, na jima ina tura mutane data ba ta tafiya yallaɓai. Ni kaina ban san matsalan daga application din bane yallaɓai. Shekaran jiya ma a division na kwana. Yan sanda ne suka kama ni. Amma yanzu na samu mafita yallaɓai, ina amfani da application din Mobile Data Plus yallaɓai. Da shi nake tura data a lokaci da nake tafiya yallaɓai. Kuma ku kawo wayoyin kun daura muku ku ringa turawa da kanku bayan kun zo bayan yallaɓai nan gaba.
Ba shi wayan.
Mobile Data Plus wani manhaja ce da ake siyan data da kuma kati.
Mobile Data Plus alkhairi ne.
Mobile Data Plus alkhairi ne.
Mobile Data Plus alheri ne, da shi nake morewa a wayoyina daban-daban.
Sannan akwai referral, duk wanda ya gayyato wani shi ma akwai wata garaɓasa da yake samu.
Ba iya nan kaɗai muka tsaya ba a Mobile Data Plus ana iya printing recharge card, data card, sannan kuma ana iya biyan kuɗin wutar lantarki, sannan kuma ana iya printing result kamar NECO, WAEC da sauransu. Kada ku manta akwai referral a Mobile Data Plus. Ga yadda ake samun application din Mobile Data Plus. Da fari zaka je Play Store kai searching Mobile Data Plus kamar haka, sai kai installing, kai register, kuma ne gara basar Mobile Data Plus.
Ita gaskiya ko a ina kake faɗe ta, ka samu kima ko bayan ranka a furta. Wane ne, menene, yaushe ne, a ina ne, wane ne ɗan jarida? Ɗan jarida, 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 ɗan jarida,